Ka zamo abin da ake cewa neutral, kai ba nan ba nan. Daga nan ne wayan yayi tawakkufi, daga nan ne sai ya fara shiga, yana ganin abin su fa ba laifi. Daga nan kuma sai ga cewa bai jin daɗi in an taɓa su. Daga nan sai ya fara kare su. Shikenan mutum ya zama cikinsu, mutum ya zama cikinsu. To kai Ahlus sunna, alhamdulillah, ba ku da gurban da zaka ce baka da aboki ko baka da abokin sana'a. Ba a kai wannan gurban ba, alhamdulillah. Akwai yan uwanka Ahlus sunna da zaka yi harka da su ai. Walau kana al-khata nashi'an an adam al-ittila'i aw ijtihad fi mas'alatin, wato da ma a ce kuskuren da zai zaka ji ya bayyana kuskure ne wanda yake na rashin bincike ko rashin yin ijtihadi da kyau, misali a wata mas'ala, su waɗannan da suke kan kuskuren zaka ji sun faɗa, duna tabannin limanhajin ma, amma ba tare da an ɗauki wani manhaji na daban an yi tabannin shi ba, bi ma'ana mutum ya ɗauki wani manhaji ya zamo shi ne abin koyin shi ba. Kuskure ne kawai, bi ma'ana manhajin shi yana da kyau, amma sai ya kuskure ta gefen ittila'i ko ta gefen ijtihadi. To inda a ce ma irin wannan kuskuren ne, ma'a salamatul manhaj wal mu'taqad, tare da manhajin shi na da kyau, aqidar shi ma na da kyau, qad yustafadu minhum fi ghairi mawtin al khata, zai yi a fa'idantu da su a inda ba wurin kuskuren ba. Zai yi ka fa'idantu da shi tun da aƙida lafiya lau, manhaji lafiya lau, sai dai a wurin ijtihadi ne kuskure ko kuma a gurin wannan ittila'i. Sai ya ce lakinnal mishkila anna hadhihi al-akhta mabnaha ala manhajin wasu'in, na'am, wasu'i tawiyya. Sai dai wannan inda mishkilar take, waɗannan kurakuran da suke yi, in ka tattara su zaka gina su ne akan duk sun tsayu ne akan manhajin, akan matsalan manhaji ne da kuma mummunan niyya. Wato waɗansu kurakurai ne da suka shafi manhaji da kuma niyyansu ma gaba ɗaya. To kaga ya zamo da haɗari a saki a ce kowa yana iya mu'amala da su a nan. Inda a ce kawai kuskure ne a na al'amuran iddila'i, to da sauƙi, to amma al'amarin ya wuce nan. Qala Mubashshir bin Isma'il al-Habli: qila lil Auza'i inna rajulan yaqul. An ce ma Auza'i wani mutum fa cewa yake yi, ana ujalisu Ahlus sunna wa ujalisu ahlul bid'i. Ni ba ni da matsala, zan iya zama, ina zama da Ahlus sunna, ina zama da ahlul bid'i duka, da yancan da yancan duk ina zama da su. Faqala al-Auza'i, sai Auza'i ya ba da amsa ya ce, hadha rajulun yuridu an yusawi bainal haqqi wal batil. Wannan mutum ne da yake so wai shi a manufar shi ya daidaita ɓanna da daidai wuri ɗaya. Yana da mummunan manufa kenan. Yana so ya daidaita da daidai da ba daidai ba su zamo daidai. Wa qala Ibn Abi Zamanain, Ibn Abi Zamanain yake cewa, qala Sahanun, Imam Sahanun sananne ne, na sha tambayan ku shi in mun zo da ƙadiyar shi cikin fiqihu ko na taɓa ba ku aiki, ban sani ba ko kun kawo mini shi kan wane ne Sahanun. Kana Ibn Ghanim yaqulu fi majalasati ahli al-ahwa. Ibn Ghanim a cikin sha'anin zama da 'yan biɗa ko 'yan son zuciya yana cewa, ara'aita anna ahadakum qa'ada ila sariqin. Ga misali zan baku, ya kuke gani inda ɗayanku zai zo ya zauna a gaban ɓarawo, wato ɓarawo sananne wanda ya iya satan sosai, kamar mai yankan ajihu, ka zo ka zauna a wurin shi, ajihunka cike da kuɗaɗe. Wa fi kammihi bida'a, Kana riƙe da wani abu, wata haja ko wani dukiya wanda ɓarawon zai iya sacewa misali. Amma kana yahtarizu biha minhu khawfan an yanaluhu fiha, shin ba zai tsara wannan kuɗi nashi ko kayan tare da shi ba tsoron kada wannan ya sace mai ba? Mana misali yake buga mana, mutum ya zo ya zauna gaban ɓarawo, ai dole zai yi taka tsantsan tunda ya san inda ya zo, bari ya rirriƙe aljihun shi da kayan jikin shi, kuma ba zai bar ɓarawon nan ya zo jiki jikin shi ba fa, ya tsaya can nesa nesa ana kallon juna. Sai yake cewa amsa dai a bayyane take, bi ma'ana shin ba za ka tsare ba? Ai za mu tsare mana, dole ne. Sai ya ce fadinukum aula bi an tahruzuhu wa tahfazu bihi, addinin ku shi yafi cancantan ku tsare shi ku kula da shi fiye da wannan kayan da barawo zai isa ciya. Ƙila sai aka tambaye shi, sai aka ce wa in ja'aka ma'ana fi sugurin akhrajnahum minhu, idan ya zo maka, wato ya zo ya zauna tare da mu, kamar yanzu ɗan bid'a sai ya zo ya zauna tare da mu ta wani gefe na daban, kamar yanzu gashi muna zama amma muna tsoron ɗan bid'a kada ya zo ya sa mana shubha. In ya zo yanzu ta wani wuri kawai sai ya zo ya zauna, za mu fitar da shi ne daga majalisin ko daga wurin? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai a fitar da shi, domin an samu magabata sun yi aiko.
Imam Malik.
Wai akwai hikima, zan za a zage ka ne a ce baka da hikima, baka da sauƙi, baka da sauƙi, ka cika tsanani. Addinin ka kake tsarewa. Duk wanda yake jin son abu yana jin kishin shi fa.
Asalin darajar abu.
Yana jin kishin shi. Kowa nan yana da mata, kowa yana jin kishin matan shi. Ba zai ga kowane mutum ya je ya zauna kusa da ita ba, ya ce ai mutum ne, ita mutum ce, shi ma mutum ne.
Miskin da yi.
Kaga ba zai ma yiwu ba, saboda yana jin kishin. Balle a ce mutum ne fajiri, fasiki da aka san shi fasiki ne, maɓannaci ko mazinaci, ya je ya zauna ma kusa da mata, kuma kai ko a jikinka. Kaga akwai dai matsala dai kawai dai. To haka nan addini, wai mutum ya zo ya zauna inda zai bata maka aƙida, kai ko a jikinka, ko ina ma kai za ka zauna, ko wurin 'yan bida ko wurin Ahlus sunna, ko ina ma kuka je ku zauna, ɗanka ko ina ya samu ya zauna ba matsala. Wannan yadda wancan mai mata yake da matsala, haka shi ma wannan yake da matsala. Duk irin matsala wancan, irin matsala wannan. Malam ya ce as-sadisu, na shida daga cikin hanyoyin da za mu mayar da wannan shubha, an naqula limadha tatlubu al-haqqa min ghairi ahlihi. To wai me ma ya kai kama zaka nemi gaskiya ba ta gurin mutanen gaskiyan ba? Tunda su sun ce wai muhadara kowa aje, majalisin kowa aje, ko ina ma aje. To me yasa zaka je wurin waɗanda ba mutanen gaskiyan ba ka ce zaka nemi gaskiya? Walimaza tazunnu dalatuka inda ahlul bid'i wal ahwa? Tunda an ce ai dalatul mu'min alhikma, kalimatul hikmatu dalatul mu'min. To me yasa kake tsammanin wannan abin da ya ɓace maka a wurin mutanen bid'a da bata zaka je ka gano shi? Tare da hadisin bai inganta ba, mun ci bai kamata ana jingina ma manzon Allah wannan kalma, al-kalimatu zalatul mu'min, al-kalimatul hikmatu zalatul mu'min. Kalman hikima wani abu ne na mumini da ya ɓace. Aina ma wajadaha ahaqqu biha, duk inda ya samu wannan kalmar hikima shi ya fi cancanta da ita. To me yasa za ka yi tsammanin kalmar hikima ko abin da kake so na hikima ɗin ya ɓace a hannun 'yan bida'a ne da 'yan san zuciya? A can za ka je ka samu wal juhal awul fusaq, ko jahilai ko fasikai. Bal alhaqqu mawjudun inda ahli sunnati wal jama'a as-salafiyyin. Gaskiya kawai ana samun ta ne wurin ahli sunnati wal jama'a salafawa.
Ya kawo wannan ƙaidin ne na salafawa domin akwai masu da'awan wannan iddi'a'in sunna da yawa. To sai a rabe maka irin waɗannan na sunnan, ba kowanne da wanne ba. Tariqul wusul ila al-ilmi al-ma'mul lissa'di, a nan ne ya ciro wannan kalmar. Masha Allah. A nan za mu tsaya insha Allah. Ƙarfe nawa ne yanzu? Da 20 da wani abu? Nan za mu dakata insha Allah. Yau na gaya muku uzuri na ko kamar na sauran ranaku ne.